أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau cikin hukuncin Allah bayani ne za mu kawo muku akan wata fa'ida wacce ba ta da wahalar haɗawa kuma take da sauƙin amfani, amma kuma aikin da take sai ya baka mamaki matuƙar ka daure ka jarabta ta. Abubuwan da ake haɗawa abu guda biyu, kuma in dai ka je inda ake samun su ba za ka sha wahala ba, za ka same su cikin sauƙi. Sannan kuma aiki da su ba shi da wahala, shi ma yana da sauƙi, amma amfanin da suke yi ga namiji wanda yake da iyali yake fama da matsala ta saurin kawowa, ko kuma yake fama da matsala ta rauni, ko kuma yake fama da matsala ta ƙarancin maniyyi. In dai matsalar ka rauni ne ko kuma saurin inzali, da ka je ga iyalinka ba ka wuce minti 1 ko minti 2 ka kawo, ko kuma ma ba ka iya tarawa da iyalinka, ana fara wasanni, da zarar an fara wasanni, aka fara wasanni, kafin ma ka je ga ka tara da matarka za ka fitar da maniyyi. To wannan shi ma matsala, in Allah ya yarda wannan fa'ida tana magance shi. Sannan ga wanda yake fama da matsala ta ƙarancin maniyyi, wanda idan yana saduwa da iyalinsa zai yi saduwar farko, zai yi minti 2 ko minti 3 zai kawo maniyyi, amma a karo na biyu zai iya ƙara komawa, amma zai iya awa 1, wani ma sai dai ya haƙura ba zai kawo ba. Wannan matsala ce ta ƙarancin maniyyi. Za ka yi, ka yi, ka yi, ka yi, ƙarshe ka gaji ko ku gaji baki ɗaya ba tare da ka sake biyan buƙatarka ba, maniyyi ba zai fita ba, sai dai ka haƙura. To wannan matsala ma insha Allahu wannan fa'ida in aka yi amfani da ita tana magance wannan matsala. Sannan ko namiji wanda gabansa idan ya ji sha'awa zai miƙe, amma da zarar ya ɗan je zai kusanci iyali sai gaban ya kwanta, ma'ana baya da ƙarfin sha'awa sosai. Idan ya ji sha'awa gaban nasa zai ɗan miƙe, amma ba zai wuce minti 2 ko minti 3 ba sai gaban ya sake komawa ya kwanta, ba tare da ya samu ya biya buƙatarsa ba, ko kuma ba tare da ya samu ya tara da iyalinsa ba. Gabanka zai tashi, amma da zarar ka je za ka kusanci iyalin naka sai ka ga gaban ya ƙara noƙewa, kana da ƙarancin sha'awa. Ko kuma wanda idan ya sadu da matarsa sau ɗaya ba zai ƙara jin sha'awa ba sai bayan kwana 2. Wani ma zai iya fin kwana 2, wani ma sai dai a neme shi ba shi dai ya nema ba. Saboda me? Yana da ƙarancin sha'awa, baya da sha'awa sosai. Zai sadu da mace sau ɗaya sai ya kwana 3, kwana 4 ba tare da ya ƙara kusantar ta ba. To dukkan wasu matsaloli waɗanda suka danganci wannan, insha Allahu wannan fa'ida idan aka neme ta, aka haɗa ta, aka yi amfani da ita, za a zo ƙarshen su. Insha Allah wannan fa'ida za ta kawo ƙarshen su. Sannan kamar yadda muka yi bayani a bidiyo ɗinmu na baya, mun kawo wasu matsaloli waɗanda sukan taimaka ko kuwa sukan jawo matsala ta saurin inzali, musamman ma matsalar da a yanzu ta zama ruwan dare, wacce samari suke fakewa da ita cewa suna kaucewa zina ne suke aikata ta. Na san za ku fahimci kan wace matsala nake magana, shine istimna'i. Wallahi matsala ta istimna'i, dukkan wanda ya afka ta kafin ya yi aure, ba ina mai fata ko ina mai baki ba ne, matuƙar ya jima yana yi, ya yi aure sai ya ga illarsa. Wani lokacin wani zai aikata istimna'i zai ji shi garau ba tare da wata matsala ba, amma da zarar ka yi aure za ka fuskanci ya ban maka matsala babba wacce za ka ga kana saurin inzali. Saurin inzali za ka ga ba za ka wuce minti 1 ba za ka fitar. Ba za ka wuce minti 1 ba za ka fitar. Ka duba, ka duba, ya ka ga ba ka da wata matsala, ba ka fitar da farin ruwa, ba ka komai, amma wannan matsala dai shi ya haifar ma da ita. Ai ta ce ma sanyi ne, kai ta shan maganin sanyi ba zai ma ba, kamar yadda dai muka yi bayani a baya. To saboda haka idan mutum yana istimna'i Wasu ma sukan yi aure ma suna istimna'i. Mutum ya yi aure amma wani za a ga matarsa ba ta kusa da shi, ko kuma matarsa za ta yi tafiya, ko shi zai tafi ya bar mata, amma sai ya ci gaba da istimna'i ɗin. A hakan yana ci gaba da biya wa kansa da kansa buƙata saboda baya kusa da iyalinsa, wanda wannan wallahi ba ƙaramar illa ba ce kake yi wa kanka. Kana yin sa ne kullum power ka tana raguwa. Duk lokacin da kai istimna'i, wallahi power ka raguwa take yi. In kana minti 10, wallahi za ka ga ka dawo kana minti 3, minti 2. Kullum abin yana ƙara lalacewa. Saboda haka idan mutum yana istimna'i, ina ba shi shawarar ya guji matsalar da za ta haifa masa, kuma ya ji tsoron Allah ya daina aikatawa. Allah ya sa mu dace. Wannan fa'ida da zan yi bayani, abu biyu ne za a nema. Akwai wani itace kamar yadda kuke gani ga hotonsa nan, ana ce da shi rigas doka. Ana ce da shi rigas doka. Ana samunsa a wajen masu maganin gargajiya. Sunansa rigas doka. Yauwa, a riƙe sunan, ko mutum ya samu biro da takarda sai ya rubuta rigas doka. Sannan abu na biyu da za a nema shine za a nemi dabino. Waɗannan su ne abubuwa kacal da kake buƙata kacal, amma sai aiki fiye da yadda kake tsammani. Yanda za a haɗa shi ne kamar yadda kuke ganin wannan wanda na riƙe a hannuna, za ku ga ba shi da girma. To kamar sa za ka samo da yawa ne, amma kamar wannan in ka samo kamar shi za ka ɗauka. Za ka samu dabino kamar guda biyar, za ka ɓare ka cire ɓawon, sai ka riƙa gutsurar shi wannan rigas doka ɗin. Kana gutsirarsa, za ku ji yana da ɗan ɗaci-ɗaci, amma ba ɗaci sosai ba. Kana ɗan gutsirarsa kana haɗawa da dabinon kana taunawa. Kana gutsirarsa kana haɗawa da dabinon kana taunawa kana haɗiyewa. A hakan har sai ka cinye wannan itace na rigas doka da wannan dabinon. Za ka yi haka da safe bayan ka ci abinci, sannan da daddare ko da yamma za ka yi kamar sau biyu. Kamar wannan girman sa wanda kuka gani a hannun nan nawa, kamar sa za a samu kamar guda biyu kenan a rana ɗaya. Za ka yi amfani da guda ɗayan da dabino guda biyar za ka yi da safe, sannan kamar sa dai za ka ƙara samu da daddare, shi ma da dabino guda biyar za ka haɗa, za ka yi sau biyu. Insha Allah idan ka jiɓinci amfani da wannan rigas doka tare da dabino guda biyar sau biyu a rana, za ka yi shi na tsawon sati 2 ne. Amma ina tabbatar maka insha Allahu in dai kai amfani da shi, a ƙasa da sati ɗaya ma za ka ji yadda wannan magani yake aiki. Kana zaune za ka ji kana zabura, ba fa wai ka fita da gudu ba. Kana zaune, san za ku fahimci me nake nufi. Kana zaune za ka ji kana zabura kai kaɗai. Za ka ji buƙatar ka da ta da da ta bayan da ka fara amfani da wannan ta canza. Za ka ji sha'awarka ta ƙaru. Idan ka je ga iyali za ka ga wannan saurin kawowar babu shi, ko da saurin gajiya kake yi za ka ji wannan saurin gajiyar babu, saurin gajiyar nan babu ita. Sannan ko da za ka sadu da iyali sau ɗaya, za ka ji bayan ka sadu da ita wani ƙarfin ba tare da wani ɗaukar lokaci ba, za ka ƙara jin wata sha'awar ta sake bujuro maka. Kuma ko da sperm ɗinka yana fita kaɗan, za ka ga canjawar fitarsa, za ka ga fitarsa ba kamar da ba. Kuma sannan ko da za ka yi sau ɗaya kamar yadda na faɗa, ka zo na biyun maniyin ya ƙi fita, insha Allah in ka jiɓinci amfani da wannan za ka samu biyan buƙata. Wannan dai shine abubuwa guda biyu da za a nema, rigas doka sai kuma dabino. Su za a haɗa a yi amfani da su insha Allah. Duk wanda yake fama da matsala ta saurin inzali, ƙanƙancewar gaba, saurin kawowa, ƙarancin maniyyi, in Allah yadda in yi amfani da waɗannan abubuwa guda biyu zai ga biyan buƙata da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, Allah ya ƙare mu da lafiya. Yan uwa, kar a yi wasa da wannan fa'ida, tana da matuƙar muhimmanci. Muddin ka fara amfani da ita za ka ga alfanun tafiyan da yadda kake tsammani. Kar ku manta ku yi mana like, yana ƙarfafa mana gwiwa. Ku yi subscribe na wannan tasha tamu Mai Jalalaini TV domin samun sabbin shirye-shirye a duk lokacin da muka ɗora su. Sannan tambaya ko ƙarin bayani za ku iya yi mana ta akwatin aje saƙonni ko kuma ta nambar mu ta WhatsApp kai tsaye. Sannan kar a manta a tura zuwa 'yan uwa, a tura group group na 'yan uwa da abokanan arziki domin su amfana baki ɗaya. Sannan ga masu buƙatar shiga group namu, akwai link da za mu ajiye na Telegram channel namu. Duk wanda yake buƙata zai ga link sai ya clicking, zai yi directing ɗin shi zuwa group ɗin insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.